Birtaniya ta kakaba takunkumi ga mutane 11 da wasu cibiyoyin da ke ingiza yaƙin Sudan. Kamar ta yi asarar biliyon dalolin Amurka sanadiyar cinikayyar zinariya ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Gobara a wani gidan marayu na Algeria ta halaka mutane 11. Birtaniya ta sanar da kakaba takunkumi ga mutane 11 da wasu cibiyoyi na ƙasar Sudan sakamakon samun su da laifin ingiza yaƙin basasar ƙasar da tsawon shekaru 3. Waɗanda takunkumin ya shafa sun haɗa da 'yan ƙungiyar RSF masu kamfanoni da ke zaune a birnin Dubai na haɗe da daular Larabawa da kuma Hong Kong da ma ƙasar ta Sudan. Kamfanonin na gudanar da hada-hadar haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, musamman zinare, wanda daga shekarar 2024 zuwa 25 kaɗai suka yi fasa ƙaurin wanda kimarsa ta kai dala Amurka biliyan 1.5, injin Burtaniya. Ko a ranar Litinin sai da ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ayyana shirinta na ƙaƙaba irin wannan takunkumi kan masu ingiza yaƙin na Sudan. Gwamnatin Kamaru ta sanar da shirinta na yin garan bawul ga fannin harkar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, musamman zinare, wanda take fuskantar asarar biliyoyin kuɗaɗen shiga sanadiyar almundanar da ke wakana a ɓangaren. Mai riƙon mukamin ministan ma'adanai na ƙasar Fuh Calistus Gentry ya shaida manema labarai cewa a shekaru 5 kacal da suka gabata, Kamaru ta yi asarar sefa biliyan 2, kwatankwacin dala Amurka biliyan 3.5, a iya zinarin da aka fitar taɓa rauniyar hanya zuwa ƙasar Haɗaɗɗen Daular Larabawa. Mr. Gentry ya ƙara da cewa matsalar bata tsaya a nan ba, domin akwai ƙalubale ga yadda kamfanonin haƙar ma'adanan ke bayar da lissafin bogi kan abubuwan da suka haƙa suka kuma sayar a ƙetare. Kamaru da ke yankin tsakiyar Afirka na da arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa irin su sinadarin iron da lu'u-lu'u da zinare da kuma cobalt. Har ma ta samar da sabuwar dokar haƙar ma'adanan a shekarar 2023 domin haɓaka tattalin arzikinta. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Algeria sun tabbatar da mutuwar mutane 11 tare da jikatar wasu 19 a wannan Alhamis, sanadiyar tashin gobara a wani gidan kula da marayu na Algiers, babban birnin ƙasar. Jami'an agaji da na kashe gobara har ma da al'ummar gari su ne suka garzaya gidan marayun a yankin Muhammadiyya don wato don kuɓutar da mazauna gidan bayan ganin turnikewar bakin hayaki a ciki. Shugaba Abdulmajid Tebboune ya mika saƙon ta'aziyya da jaje ga waɗanda iftila'in ya shafa, waɗanda suka hada da ƙananan yara. Algeria ta fuskanci matsanancin yanayin zafi a 'yan kwanakin nan tare da tashin gobara da dama, inda kafar yaɗa labaran ƙasar ta APS ta sanar da fuskantar tashin gobara 913 daga ranar 8 ga wannan wata na Yuli zuwa yanzu a faɗin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da batan daban 'yan gudun hijirar Rohingya fiye da 500 bayan barin gaɓar ruwan ƙasar Myanmar a ranar 8 ga wannan wata na Yuli, amma har yanzu babu labarin su. Jirgin ruwan farko na ɗauke da mutane 250 yayin da na biyun ke ɗauke da mutane 280 waɗanda ake fargaba sun nutse a ruwa. In ji hukumar kula da ƙaurar jama'a ta takwararta kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR. Tun a shekarar 2017 'yan ƙabilar Rohingya suka fara tserewa daga ƙasar Myanmar sanadiyar hararen kisan kiyashi, wato kisan kiyashi da suke fuskanta daga sojojin ƙasar mabiya addinin Budda, saboda kyamar da suke nuna wa 'yan Rohingya musulmi marasa rinjaye a ƙasar. Ƙarshen labaran duniya kenan.
A gaida Muhammad Abdulkarim Muhammad.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji cewa rundunar sojin ƙasar Congo na zargin cewa ɗabi'ar mu'amala da wayoyin salula da sojojin ƙasar ke yi na barazana ga tsaron lafiyarsu, sannan yana kuma taimakawa ga rashin samun nasarar su a fafatawar da suke yi da abokan gaba. A gaba kaɗan muna tafa muku da shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa na Duniya Mai Yayi da shirin Taɓa Ka Lashe da kuma ra'ayoyinku masu sauraronmu da za mu karanto. Yanzu dai bara mu fara da sabon tsarin Majalisar Dokokin Najeriya wanda ke neman ɗaukan wani tsari domin shawo kan matsalolin takaita takarar kujerun mata a ƙasar. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayyana aniyarta ta amfani da tsarin wakilan masu zaɓe wato Electoral College domin baiwa mata ƙarin kujeru da za su yi takara a zaɓukan Najeriya ta hanyar ƙudurin doka da majalisar za ta amince da ita. Za a yi amfani da tsarin ne a zaɓen shekara ta 2031 a ƙasar.
Ko wannan zai iya zama mafita ga matan da suke wato suka daɗe suna kokawa na samun wakilci a siyasar ƙasar? Wakilinmu da ke Abuja, Uwaisu Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Wannan dai wata dabara ce da Majalisar Dokokin Najeriya ta bayyana amfani da ita domin hanzarta amincewa da dokar baiwa mata kujeru na musamman da za su yi takara a Najeriya, saboda koma bayan da suke fuskanta na samun wakilci a majalisun dokokin ƙasar da ma madafun iko na zaɓe. A ƙarƙashin wannan tsari, wakilan masu zaɓe ne ke da ikon zaɓo matan daga jam'iyyun siyasun Najeriya domin ba su ikon takara ba tare da sun yi zaɓen fidda gwani ba. Honorable Kafilat Obara ita ce shugabar kwamitin kula da harkokin mata a Majalisar Wakilan Najeriya.
Before the primary elections, we canvassed.
Ta ce abin da muke son nema shine kafin zaɓen fidda gwani a fitarwa mata da nasu, ta yadda duk matan ma da ke majalisu za su riƙe kujerunsu, domin wannan ne mafita. A halin da muke ciki yanzu, mafi yawan matan da ke majalisu an yi waje da su, wato ba za su shiga takara na zaɓen da za a yi a watan Janairun nan ba. Wannan ya sa mata ba su da wakilci a kujerun da ake zaɓe.
And women remain underrepresented in elective office.
Ƙungiyoyin kare rajin mata da tabbatar da an yi masa adalci da ma mata 'yan siyasa da suka halarci zama na musamman da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi sun kasance cike da murna akan wannan gwagwarmayar da suka daɗe suna yi na ganin an keɓewa mata kujeru na musamman nasu. Naomi Lansara Abel ita ce shugabar mata ta jam'iyyar ADC ta 'yan adawa a Najeriya.
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, domin wannan tsari Electoral College za su taimaka sosai, kuma kar maza su manta cewa ba wai ba mu wayannan kujeru zai hana su kujerun da suke nan ba ne, ba zai rage komi ba. Yau in kuna da kujeru 10 na House of Reps a state ɗinku, za a ƙara guda ɗaya ya zama 11, wanda wannan guda ɗayan nan na mace kawai ne a kowane zone da aka tura.
Ko da yake wannan tsari ne da majalisun ke son a fara amfani da shi a zaɓen da za a yi a shekara ta 2031, domin a yanzu lokaci ya riga ya ƙure, saboda duka jam'iyyun sun ma kammala zaɓen fidda gwani. Amma me ke ba su ƙwarin gwiwa majalisar za ta yi abin da ya dace, ba suna masu shigo-shigo ba zurfi ba ne kamar yadda ya faru a shekarun baya? NAOB ita ce shugabar ƙungiyar Action Aid da ke kan gaba wajen wannan gwagwarmaya.
So the fact that the National Assembly is considering the Electoral College.
Ta ce yanzu da majalisar dokokin ke magana akan amfani da wannan tsari na wakilan masu zaɓe ya nuna da gaske suke. Abinda suka yi mana bayani shine waɗanda aka zaɓa ne za su zama wakilan masu zaɓe su zaɓo matan. Muna fatan za mu samu wannan wakilci domin wannan ne zai samar da daidaito a majalisar.
It creates a balance in the House.
Honorable Maryam Kolo na cikin matan da suka fafata ba tare da samun nasara ba, ta bayyana murtaninta akan wannan dubara.
Ai ya buɗe kenan mana a matsayinmu na mata. Yaƙin da muke ta yi yanzu Allah ya taimaka an buɗe hanya mai sauƙi ma sosai. Kuma mun san cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa mu ba, mu mata za mu yi abin da ya kamata.
Rashin samun wakilcin mata ya ƙara raguwa sosai a siyasar Najeriya, domin a cikin 'yan majalisun dattawa 109, huɗu ne kaɗai mata, yayin da mata 16 ne a cikin 'yan majalisar tarayya 360. A majalisun dokoki na jihohi 14 ba mace koda guda ɗaya. Abinda ke nuna Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
A wani mataki na sauƙaƙa jama'a, asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi ya ƙaddamar da wata sabuwar manhaja na wayar salula ga masu jinya domin rage musu wahalhalu wanda suke fuskanta a cikin asibitin. Wakilinmu a Bauchi, Aliyu Muhammad Waziri, ya aiko mana da martanin al'ummar jihar game da manhajar cikin wannan rahoto.
Domin tafiya daidai da kalubalen zamani ya sa asibitin ya samar da wannan manhaja da ake iya sauke ta a waya a yi aiki da ita. Rage dogon layi da turmutsutsi da ake samu a asibitin na daga cikin dalilan da suka sanya hukumar gudanarwar asibitin samar da manhajar, wacce ta cikinta mutum zai iya biyan dukkan wani kuɗin da za a caje shi kai tsaye, sannan ya iya neman ganin likita a bashi rana da lokaci ba tare da ya je ya zauna ya jira wani ba kamar yadda aka saba a baya. Hajara Gambaki Ɗaya ce daga cikin majinyatan da wannan tsari ya faranta musu rai.
Wallahi wannan tsari ya yi kyau. Dalili, mace za ta fito ƙarfe 5 ta zo ta karɓi lamba, a kai 10 likita bai zo ba. In ya zo kuma an rinka masu alfarma suna wuce ka, ai ta dai faɗa. Wace ta bar gidanta tun kana bacci, kai kuma ka tashi da rana tsaka ka zo, kana da gata, ka wuce layi an kira ka. To wannan tsari da aka fitar, gaskiyar magana ya taimaka wa mata sosai sosai.
Samar da manhajar ta DHS na ɗaya daga cikin hoɓɓasar asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa na zamanantar da dukkan wasu ayyukansa da suka hada da rubuta magani wa majinyaci, har ma da yadda manhajar za ta iya tunatar da mutum lokacin shan maganinsa. Kuma da alama wannan tsari ya ƙayatar da masu zuwa asibitin, ciki har da Hafsat Abubakar da ta saba zuwa.
Gaskiya abu ne mai kyau, abu ne na ci gaba. Saboda zan iya cewa wani sa'in kamar ni da ke ina zuwa aiki, idan har na ce sai na je asibiti kafin in zo in je aiki, to kowane time yana iya shiga ɗayan time ɗin. So wannan matsalan na jiran layi, wanda sai ka jira layi, wani sa'in komai sammakon ka zaka ji ka samu mutane da yawa wanda ma ba za ka iya irga ba. So wannan abin yakan iya causing problem ma aiki na. So gaskiya ni dai wannan manhaja da aka fitar da ita, gaskiya abu ne na farin ciki.
Kafin kaiwa ga samar da wannan manhaja da asibitin na Jami'ar ATBU ya yi, sai da ya amfani da bayanan masu zuwa asibitin cewa akalla kashi 70% ba za su samu matsalar amfani da ita ba. Umar Faruk wani majinyaci ne da yake zuwa asibitin daga karkara, amma shi kuma ya koka da sabon tsarin.
Ba mu kai wannan munzali a Najeriya wanda za a ce za a dinga booking din har aka ce wai maganar lafiya sai an yi booking din dakta, an yi kaza, an yi kaza. Mutanen karkara da za su kare. Idan muka zo cikin birnin ma ya muka kare. Yanzu ina da wayan salula ba, akwai abubuwa da yawa waɗanda ban iya ba, kuma shekara da shekaru na kai wajen shekara 10 ina aiki da waya, amma wallahi tallahi akwai abubuwan da aka ce mu in cika, ba zan iya cika shi ba.
To amma baka ganin wannan za a iya cewa laifin daga gare ka ne?
Ya zai daga gare ita kanta ƙasar ma, ina network din ma da zaka ce ma kai booking, sai ka tabu in kai wasa sai ka ta booking din abu ma har ma ka je ma ciwo yi ajalin mutum ma.
Sai dai kuma hukumar gudanarwar asibitin ta tabbatar da cewa ba wai ta bar amfani da tsohon tsarin ne ba gaba ɗaya. Shi ma yana nan ga waɗanda hakan ya fi musu sauƙi. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Mutuwar matasan Afirka a hamadar Sahara a hanyar zuwa Turai na ci gaba da zama babbar matsala ta rana zafi inuwa kuna. Ghana na cikin ƙasashen da matasan ta ke yunkurin neman rayuwa mai inganci a ƙasashen waje. To amma a kullum suna cikin rashin tabbas na samu ko rashi. Shin me gwamnati ke yi na daƙile barazanar don cin gajiyar matasan? Me kuma matasan ke son gani a zahiri da zai taka musu birkiya irin wannan kasadar? Wannan su ne batutuwan da shirin ra'ayin malamai zai tattauna a wannan mako.
Wata kotu a jamhuriyar Nijar ta sallami wasu 'yan jarida guda biyu da aka kama bayan da suka shafe kimanin watanni 8 suna tsare a gidan kaso sakamakon zargin su da yada bayanai ga masu adawa da hukumomi na Nijar a ƙasashen waje. Sai dai har yanzu akwai sauran 'yan jarida da ma ɗan ƙungiyar fararen hula da ke ci gaba da kasancewa a tsare a gidajen kaso a ƙasar ta Nijar. Tuni dai ƙungiyoyi da sauran abokanan aiki 'yan jarida suka furta albarkacin bakinsu tare da fatan ganin an sallami sauran da ke tsare. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Kwana tashi dai 'yan jarida Omar Kane da Yusuf Seriba sun shafe sama da watanni 8 suna tsare bayan da aka kama su a farkon watan Nuwamba da ya gabata. Bayan wani taron manema labarai da ya gudana inda aka aikewa kafofin yada labarai katin gayyata zuwa taron, wanda 'yan lokaci kalilan aka tsinci takardar a shafukan wasu 'yan Nijar da aka janye wa takardar zama 'yan ƙasa da ke zaune a ƙasashen waje sun wallafa. Sai dai zuwa yanzu babu tabbacin ko waɗanda ake zargin na daga cikin masu wannan aiki. Musa Adamu shine mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan kafofin yada labarai masu zaman kansu ta Cospromen.
Da ba da jimawa ba cikin sanarwa suka yi kira da a sallami waɗannan 'yan jarida.
Mun shi daɗi matuƙa da muka samu labarin sakin 'yan jarida biyu abokanan aikinmu, Yusuf Riba mai Journal Eco du Niger da kuma Omar Kane wanda yake da kamfanin jarida na Harrison. Idan ba a mance ba, 'yan kwanakin baya mun kira hukumomi, musamman ma hukumomin shari'a da shugaban ƙasa, da su dubi al'amarin kama waɗannan abokan aikinmu kuma su sake su. Lalle murna muna yi, amma har yanzu ta ciki na ciki, saboda akwai ɗaya daga cikinsu wanda ake ce ma Ibro Shebu, wanda ɗan jarida ne a kamfanin sadarwa na Sarauniya, har yanzu shi ba a sake shi ba.
Tun yau da 'yan shekaru dai 'yan jarida da ma kafofin yada labarai na cikin hali na tsaka mai wuya a ƙasar ta Nijar sakamakon tarin matsaloli da suke fuskanta. Sannan ga batun kamu da wasu daga cikinsu suka fuskanta ko kuma suke fuskanta bisa dalilai na tuhuma. Yayin da na isa a can gidan rediyo da talabijin na Sarauniya, na ji ta bakin Nuhu Dan Maraɗi da ya yi magana da yawun shugaban ma'aikatar, da suka nuna farin cikinsu da sakin da aka yi wa abokan aikinsu, kuma da yake akwai ɗaya daga cikin ma'aikatansu da har yanzu yake tsare.
Lalle muna farin ciki game da wannan labari da muka samu, kuma abin da muke fata yanzu, waɗanda suka yi saura da ke can tsare a gidajen kasan, da akwai saura ma abokan aikinmu da ke tsare, su ne muke fatan su ma idan aka sallamo da kotun ta sallamo waɗanga abokan aiki namu, mu ga su ma an waye sahiya an gaggauta sakin su, saboda abu ne wanda ke damuwar mu. Ana buƙatar 'yan jarida su kawo gudunmuwa su game da tahiya ta refondation, to amma kuma suna tsare, kaga babu magana ba da gudunmuwa.
A kulle yaumin dai su kansu hukumomi na jan hankali tare da kiran jama'a na kowane ɓangare da su rinka taka tsantsan ganin halin da ake ciki na matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. Sai dai shi ma daga nashi ɓangare Musa Adamu, ɗan jarida na ƙungiyar Cospromen, kiraye ga abokan aikinsa 'yan jarida da su kiyaye ƙa'idojin aiki na jarida.
Lalle muna ƙara tuni da cewa abokan aikin mu su ci gaba da mutunta dokokin ƙasar mu ta Nijar da kuma gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata, kuma su gayi gaskiya komi ɗacinta.
A hali yanzu dai akwai ɗan jarida na rediyo da talabijin Sarauniya Ibro Shebu da Hamidan Mahmud na Radiyo Sahara da ke birnin Agadas da kuma Musa Tchangari, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma shugaban ƙungiyar farar hula ta Alternative Espaces Citoyens, da suke ci gaba da kasancewa a tsare, wanda a kulle yamin ƙungiyoyi na kare hakkin jama'a ke kira da a sallame su su koma cikin iyalansu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Idan muka koma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa, rundunar sojin ƙasar ta haramta sojojin ƙasar amfani da wayoyin salula a fagen yaƙi da 'yan tawaye da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Rundunar sojin na Congo dai na zargin cewa ɗabi'ar mu'amala da wayoyin salula da sojojin ke yi na barazana ga tsaron lafiyarsu, yana kuma taimakawa ga rashin samun nasarar da suke yi a fafatawarsu da abokan gaba, musamman ma a yaƙin gabashin ƙasar. Garzali Abdu Tasawa na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Shekaru da dama kenan dai da a shafukan sada zumunta ake yawan cin karo da dubunnan bidiyoyi waɗanda ke nuna sojojin gwamnatin ƙasar ta Kwango Kinshasa da ma mayaƙan sa kai na Wazalendo suna ɗaukar kansu, inda a ciki suke nuna ko dai nasarorin da suke samu a fagen daga ko kuma yin kiran neman ɗauki. A wasu bidiyoyin sojojin na ƙorafi na fama da suke yi da rashin kayan yaƙi da ma kuɗaɗe, ko kuma wasu lokutan a nuno su suna arcewa daga fagen daga. Wannan soja ɗan kimanin shekaru 30 da ya buƙaci a saka sunansa ya bayyana dalilan da ke sawa sojoji tafiya da wayoyin nasu a fagen dagar.
Mimesano na nga.
Ya ce, "Ni na saba da in tafi da wayar salulata a fagen daga domin samun labarin iyalina da iyayena da suke nesa da ni. To amma yanzu tunda magabatanmu sun hana mana ɗaukar waya, za mu yi biyayya."
Na esika ya etumba.
A wata sanarwa da ya fitar, kakakin rundunar sojin ƙasar ta Kwango Kinshasa, Laftanar Kanal Mak Hazukay, ya bayyana wa sojojin ƙasar cewa hasken wayar salula na iya taimakawa abokanin gaba ga saurin tantance maɓuyar sojojin da iya buɗa musu wuta a cikin sauƙi. Akan haka ne ya gargaɗi sojojin ƙasar da su ƙauracewa amfani da wayar salula ba tare da an ba su izini ba, sannan su daina yaɗa bidiyoyi waɗanda ke nuna su a wajen da suke ko kuma wajen da suke fafatawa a shafukan sada zumunta na zamani.
Kelvin Bija, wani ɗan fafutuka a yankin Uvira na ƙasar ta Congo, ya bayyana goyon bayansa ga matakin rundunar sojin ƙasar, wanda ya ce zai taimaka ga rage yawan cin amana da ake fuskanta tsakanin sojojin ƙasar.
C'est une déclaration à saluer.
Ya ce wannan sanarwa ce da muka yaba da ita, domin so tari lokacin da wasu sojojin ƙasar tamu ke waya, suna magana ne da abokanin gabarmu, suna kwarmata musu halin da sojojin namu suke ciki.
Aux ennemis.
Shi kuwa Maitre Eme Bisimwa, wani ɗan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Congo, cewa duk da yake cewa a wannan zamani wayar salula na da matuƙar muhimmanci wajen biyan buƙatun jama'a, to amma ya kamata sojojin ƙasar su yi biyayya ga umarnin shugabannin nasu kan batun amfani da ita wayar.
Ça ne viole aucun droit à la
Ya ce matakin haramcin amfani da wayar bai tawaye 'yancin sojojin na yin sadarwa ba, sannan ko ma wani hali suke ciki ya kamata su tuna.